Da mu fara hukuncin komai Allahu ya sa a cikin littafin Ƙur'anin nan mai girma. Tsarin zamantakewa kar mu san zuciyarmu, in har mun kauta hanya, azaba za ta hau jikinmu. Tun duniya za mu ga aibin aikin da muka shuka.
Rayuwa da masoyiya daɗi, inda za a kula ka za ka bi so ya zama mafita.
Rayuwa da masoyi daɗi, inda za a kula ka za ka bi so ya zama mafita.
Bari ki ji ga sako na bako, kin mishi rufan yarda. Ta haka ake sabo cikin dusu maza ki aje sanda. In kika ga ya kyautu ki amshan kada ki ragen tsada. Ki ciki bi ban yarda, daga haka zan shaida. Abin da rai ya biɗa shi zuciya ta naɗa. Na baki so duka da na kikin haɗa ki bayyana ya fita.
Tafi tafi bar waige a bege yana zan karɓa. Ka saka idan hange ina nan a kusa kayo duba. A ƙasa na so in zo mu gana baka ji alama ba. Ka bani zan karɓa, ba zan ki ɗauka ba. So bayi sa gaba, ban kwance niyya ba. Idaniya duka da kai ta haskaka na baka so kyauta.
Rayuwa da masoyiya daɗi, inda za a kula ka za ka bi so ya zama mafita.
Akwai rana da zanga mai suna ta amsa zancina, ga zuciya kuna take mini ganin ki na yi murna ta bari mini, zan baki sabona, riƙe mini ki kau da ruɗani, ki yarda ke na gani dan san ki ya bi jini. Ki nuna na fi wani, ki ce mini a zuciya ni ɗai ki kasare sosai ya zama fita.
Halinka ya yi min, gasanka ya cin min, har zuciya je min, aminta yarje min, riƙe min, a ranka shaida min, ka ce min, ni ta ka ce kai za a bar min, da san ka bai kau ba, ban ɓoye sako ba, ba zan taƙaita ba. Yabon karai kullum yake min, nai addu'a Allah sa ka kai min kamar roƙon gata.
Rayuwa da masoyiya daɗi, inda za a kula ka za ka bi so ya zama mafita.
Rayuwa da masoyi daɗi, inda za a kula ka za ka bi so ya zama mafita.
Ai ina shiga ofis dama sai ni ƙoƙarin login into my computer, sai na ga kamar an canza password. Shi ne tambayi sakatare ya ce min in zo kana son gani.
Haka ne, daga can Abuja kula kan kuma ko 50 ne wannan abin ya shafa a ƙasar gaba ɗaya. Wannan takardar sallama ce daga aiki. Wannan ya biyo bayan wani zama da aka yi, aka yanke shawarar rage ma'aikata saboda karyewar tattalin arziki da aka samu da ya shafi dukkan harkoki na kasuwanci na duniya. Kuma wannan masifa kai kanka ka sani ta shafi wannan kamfani sosai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka daɗe, ai ina ɗaya daga cikin ƙwararrun wannan reshen kamfani. Idan ma za a yi kora, ina gani kamar bai kamata a ce suna na fito a ciki ba.
Haka kowa yake faɗa Haidar, a cikin waɗanda aka kora a wannan ma'aikata. Na haka ya fi ba kowa mamaki. To amma wannan abu ya sa ni kaina na ƙara tsorata akan kaddara, kuma na jaddada imani da kan haka saboda na san tana kan kowa. Yanzu dai ka ƙara haƙuri. Za mu yi ƙoƙari mu ga cewa an biya ka kuɗaɗenka dukka na sallama a cikin lokaci. Kuma yi mana ma fatan alkhairi. Allah ya baka sa'a nan gaba duk inda ka je.
Ban taɓa tsammanin cewa idan na je zan tarar da irin wannan abu ba. Saboda na tabbatar da cewa ina ɗaya daga cikin ma'aikatan da kamfanin suke ji da su.
Ayya. Ai abubuwa da yawa da baka yi tsammanin za su iya faruwa da kai ba, dole ne su faru da kai. Tunda kai ma ka yi abubuwa da yawa wanda jama'a ba su tsammaci za ka iya aikata shi. Ka yi abubuwan da sai da al'umman gari suka tsane ka. Ka yi abin da ko arne ya aikata shi, to sai an jinjina masa.
Ba umma, bai kamata in ji irin waɗannan kalaman daga bakinki ba. Ki kaɗai kika rage min wanda ya kamata in ji daɗaɗɗen kalamai na fitowa daga bakinki domin in ji daɗi. Idan kowa zai juya min baya umma, na tabbata ke ya kamata ki tallafe ni kuma ki tausaya min.
Haidar, sanin kanka ne. Dole ne in fushi da abin da Allah ke fushi da shi. Tashi ka fita. Ni zan yi bacci.
Shikenan. Shikenan, zan tafi amma akwai abin da yake buƙata?
Je ka abinka, ba abin da nake da buƙata. Duk abin da nake da buƙata, ‘'ya'yana masu tsoron Allah za su bani. Na gode ma Allah da ba kai kaɗai na haifa ba.
Wannan mara imanin nan yanzu zai zo gaba ɗaya hana mu jin daɗi.
Bari mu saurin ɓace kafin ya ƙarasa, domin ni na yi alƙawari ba zan sake haɗa inuwa da shi ba. Ballanta ne mu ƙara yin musabiya ni da shi har abada. Ni kun ga tafiya.
Ya na ga daga zuwa na Rabi'u ya tashi ya tafi, lafiya kuwa?
A wallahi kawai da yana da uzuri ne, kaga mu ma mun daɗe a nan, kawai dai da yake mun hango ka ne ma shi yasa muka dan tsaya. Yawa abin nan.
Wallahi ka gani ma yanzu haka gida nake son wucewa saboda mun daɗe a nan wurin. Ai, ina da ɗan biye biye a hannu.
Wallahi kuma ni kuma kaga wallahi da yake jikin na ɗan nauyi, ina buƙatar ɗan jogin. Ya kan ke ɗan tattaka a ƙafa, wannan ɗan ƙarasa.
Allah ya ji ƙanki Nadiya. Allah ya ji ƙanki. Kun fi ni gaskiya, ga yadda duniyar ta canza mini. Bayan kun tafi ba ta da daɗi ko kaɗan. Na zama abin gudu, na zama abin nuni, kuma na zama abin zagi. Na zama kamar ni kaɗai ne a duniyar. Kowa gudu na yake. Babu inda zan sami kyakkyawar tarba sai wajen mutanen da ba su da tsoron Allah, sai wajen marasa kunya waɗanda ba su da imani. Yaya zan yi da raina? Na shiga uku.
Wallahi bai ishe ni kallo ba na. Yanzu dama wannan ne kike ban labarin shi. Ikon Allah. Amma ko wannan an yi tunani. Gaskiya ba mu samu matsala. Ban yi abu kike haka. Ki gane hankalin ki na sun fi ɗaya ne. Kin yana da kyau akwai kuma kina ɗaga murya. Ni ba ki gefe magana kina kallon shi ban tashi. Yanzu ko kunya babu yake yawo a cikin mutane kuma duniya ta san shi ne.
Kuɗin ku boko.
To ba sama. Da ta rubuta duwa. Me da ka muku?
Amana sha da
Akwai
Wani
Akwai rago, akwai na akwai tinkiya.
Kuna da kautan?
Kautan. Kautan bai zo ba. Bai zo ba kautan bai zo ba.
Kautan ba aka ce.
Kawu talla bai zo ba. Kawu talla bai zo ba.
Kun kawo mana pepper soup.
Sai lemo ba.
Kuna da exotic?
Exotic ta tafi, ta zo ta tafi exotic. Exotic ta tafi. Ta tafi exotic.
Wani drink ne da ake sha exotic.
Hotel.
Kawo mana baƙin shi a cikin kwali.
Oh, ta ta muku, ta tambaya.
Me kawo ku gidana wani? Tambayar ku nake, me kawo ku gidana? Me kuke nema? Ba kun mutu ba? Tambayar ku nake, me kawo ku?
Kaji bindiga. Ina ganin ya fashe.
Ya kamata a kira fire service. Wai gari ga gobara yana faruwa amma ba mutane kai.
Ai wannan Allah ya sa da ke. Allah ya sa.
Eh, hello?
Ya gode.
Eh, hello? Allah malam ne. Hello? Yawwa, ta wuraren alƙali road. Eh. Gashi nan, gashi nan, gashi nan.
Alhamdulillah.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Alhamdulillah. Shi da sauran numfashin shi a duniya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku taimaka min dan Allah.
Wai aka yi wuta ta kama gidana ni kaɗai.
Ai ka gode Allah ba baka halaka ba. Wayoyin wuta ne suka yi ta tsatsi fada cikin gidan.
La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Wannan wace irin masifa ce ke bi na haka jama'a?
Ah, Haidar, yanzu kai har tambaya kake wace masifa ce take biyar ka? To mu ma da ka gani a nan ba wai zuwa muka yi dan raɗin kanmu ba, ba dan kai muka zo ba, saboda addinin musulunci ya hore mu da mu taimaki musulmi ko kafiri idan masifa ta same shi. Amma suwa ka gani a duk maƙotanka, duk wanda ya zo nan gurin ma Allah wanda yake wuce. Wallahi mu ma tsaya muka yi muke maka fatan tsiya.
Haba Malam Isiya, wannan wani irin abu ne mutum yana cikin wannan halin har zaka
wannan ko me za ku faɗa dan Allah ku taimaka a kashe wutan gidan.
Wallahi ba wanda zai taɓa, wallahi ba wanda zai taɓa. Ni da na ji dan ma na ɗauka kai ne wallahi.
Ɗauke shi
mu tafi dan Allah a samu abu mu tafi da shi asibiti dan girman asibiti. Ai ni ya abin da zan muku kawai riƙe wannan kafar.
To mu je dan Allah a taimaka. Taimaka.
Ka ga ɗakin ka can wacce ka zauna sanda ka yi samartaka kafin ka yi aure. Ban taɓa tsammanin Allah zai dawo da kai ba, amma tun da rayuwa ta dawo da kai, wancan ita ce ɗakin ka daga za ka ci gaba da zama.
Nan?
Ina nan yaya.
Mubarak, me yasa baka nema na? Me yasa baka yi min waya? Ba kamar da ba. Ka rabu da ni Mubarak. Me yasa?
Ashe abin da ya faru kenan. A wajen mutane nake ji da safe. Kuma Umma ma ta faɗa. Allah ya kiyaye ka.
Mubarak, baka bani amsar tambayin da ne maka ba. Me yasa a matsayinka na dan uwana baka nemi inda nake ba, baka san halin da nake ciki ba, ka daina yi min waya?
Umma ta ce na bar maka ɗakin nan, na koma ɗaya daga cikin ɗakin ba. Sannan kuma yaya kar ka manta da istighfari. Shi kaɗai ne abin da zai cece ka duniya da lahira. Babu kuma wani abin da ya kamace ka da yanzu sama da istighfari.
Har yanzu baka gaya min abin da kake ciki ba.
Yanzu ina son na fita zan je banki in ciro kuɗi in siyo mana kayan abinci. Sannan kuma ina son in shawara da ke akan sana'ar da zan kama.
Taɓa gaya min irin nadaman da ka yi ba.
Wannan kuma ai tsakanina da mahaliccina ne Umma. Idan na faɗa masa ba dole ba ne in faɗa wa jama'a. Saboda shi kaɗai ne wanda zai gafarta min ba jama'a ba.
Amma dai kana yawan istighfari ko? Kullum kullum?
Ina yi iya gwargwadon halina. Zainab, zan so a ce duk sanda zan yi magana da Umma, ki riƙa fita kina ba mu waje.
Kai haƙuri yaya, ba zan sake.
A komai.
Haidar, na samu labarin jikin surukinka ya yi zafi. An dawo da shi daga asibiti. Sai dai a kwantar, sai dai a tafi.
Allah sarki. So ina ganin yanzu idan na fita zan je in duba shi insha Allah, dama ban taɓa zuwa ba.
Amma dai baka da hankali. So kake ka je 'ya'yansa su illata ka?
Kuma ko me za su yi min ba zan fasa zuwa ba.
Kullum da bakin cikinsa nake kwana, da shi nake tashi. Ban san ran da zan daina kwana cikin bakin cikinsa ba.
Ki haƙuri Umma. Ki daina sa damuwa a ranki. Abin da ya farko akwai ƙarshensa.
Zainab, akwai bakin cikin da ba za ka iya manta da shi ba a rayuwarka.
Ki haƙuri.
Allah ya shirya shi.
Lafiya lau. Ya aka yi? Ina fatan dai ba wannan gidan ka zo ba.
Nan na zo mana. Na ji an ce baba ba shi da lafiya ne, jikin shi ya yi tsanani, shi ne na zo duba shi.
Ya mana gaskiya, ka zo ka duba shi ne ko ka zo ƙarasa shi ne?
Haba Habu. Wannan wani irin magana ne? Ni na fi Alhaji kamar mahaifina yake.
Na rantsa idan baka bar ƙofar gidan nan ba sai maka zina zina alhalin da abin da san baba kai ne tare.
Me aka abu? San Allah ko baka bar gidan nan ba sai na kashe ka bari ba. Alheri ya kawo ni gidan kuma ba sharri ba. Ba wani alheri ya takara da kai sai sharri. In ji alheri.
Subhanallah.
Ka sai a ce mutane ko ne. Gidan nan ba sai na kashe ka bari ba.
Amma da zaka gane da baka zo ƙofar gidan nan ba. Ka duba irin cin mutuncin da ka musu har ka taka kafar ka zo ƙofar gidan nan. Bai kamata ba, bai cancanta da kai ba.
Da Allah mu tafi da Allah abokina, ƴan tasha ne da Allah, zo mu tafi da Allah.
Sannu yaya.
Na gode, Mubarak. Na gode.
Haidar, baka jin magana ta. Sai da na ce maka kakkaji, karkaji, yanzu ga irin abin da ya faru da kai. Kai kaɗai ne fa kake ganin kanka kamar kowa. Tuni mutanen da suka san ka sun bambance ka a cikin mutane. Ba ka cikin mutanen kirki, kuma ba ka cikin mutane na gari, ba ka a cikin mutane na ƙwarai. Kowa gudun ka yake, Haidar. Ba a son haɗa inuwa da kai. Idan ma akwai masu haɗa inuwa da kai, banda 'yan uwan Nadiya da Hajara.
To in mutu mana in huta, Umma. In mutu kawai in huta. Wannan wani irin rayuwa ne? Komai nawa ya wargaje. Komai ya lalace. Ni har na fara tunanin ma kawai in kashe kaina in mutu in huta.
Duk wanda ya kashe kansa ba shi da hutu, yaya. Yana rabuwa da azabar mutuwa sai fada ɗanɗana tabarsu wacce ba ta karewa. Don duk wanda ya kashe kansa, wuta ce makomarsa. Sannan kuma ɗanɗanon daɗi ko wuyar makoma tana farawa ne tun daga lokacin da mutum ya mutu.
Duk ɗaya, Mubarak. Kana tunanin ɗan uwanka zai iya guje ma azaban Allah kuwa?
Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. Shi sa a kullum nake faɗa wa yaya ya jaddada nadamarsa ya ci gaba da istighfari. Kuma da ni ne kai yaya, wallahi abin da waɗancan 'yan uwan naka suka yi ma shi zan yi.
Ba zan iya ba, Mubarak. Ba zan iya ba sam.
Daɗin abin ma na kusa barin duniya. Ku huta da kowane irin baƙin ciki da nike gani ko nike ji akan rayuwarka.
Ya kamata duk abin da kake ka bari ka dawo, yaya. Umma fa jikin ba dama sosai. To shikenan, ka nufi asibitin kawai kai tsaye, za mu taho da ita. In ya so mu haɗu a can. Don a halin yanzu babu wanda take buƙatar gani irin likita. To shikenan, sai mun zo. Yana kusa da asibitin da za mu kai ta. Ya ce zai tsaya wajen saboda ya fara magana da likita. Da kusa ki gani. Sannu, Umma.
Duk rayuwar da ba ta aikata halin ƙwarai za ta yi da na sani. Mai mugun hali tun a duniya, rayuwarsa ba ta kyan gani. Duka hanyar da ba ta Allah ba, kowan bi ta zai mugun gani. Kasan da cewa sarkin da ya yi ka, komai kake yi yana gani. Mu bi umarninsa, kar da mu saba. Mu ji tsoron Allah a kowane yanayi. Haidar, Haidar, Haidar.
Duk rayuwar da ba ta aikata halin ƙwarai za ta yi da na sani. Mai mugun hali tun a duniya, rayuwarsa ba ta kyan gani. La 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 la. La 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 la. Ni Haidar.
Kafiri, tsinanne, wanda ba zai taɓa ganin rahamar Allah ba duniya da lahira. Allah ya lalata ka Haidar. Allah ya wargaza dukkan shirin ka Haidar. Allah ya rikita ma kwakwalwarka. Allah ya hana ka jin daɗin duniya daga yau har ƙarshen rayuwarka.
Nadiya, yanzu ko a wace irin rayuwa kike ko? Ban taɓa jin farin ciki irin na yau. Ina ma a ce haka zuciya ta za ta kasance har abada. Ya kasance kullum ciki yake fal da farin ciki. Da na ji daɗi.
Me yasa ka ce baka taɓa farin ciki ba irin na yau?
Nadiya, ki duba irin kyan da Allah ya miki. Ki duba irin kullum da kika ɗauka. Ki duba yadda yake sheƙi ke ɗaukan ido. Kuma a ce dukkan ki ta wace ni kaɗai. Babu wanda ya kai ni iko da ke a yau. Kuma babu wanda ya fi ni kusanci da ke har abada.
Sai dai idan kai ne zaka kawo cikas wajen hana shi ɗaurewa. Saboda ni an hore ni da na faranta maka 80%. Tarbiyyar da aka bani, an bani ita ne akan in faranta maka. Saboda aljannan mace tana ƙarƙashin farin cikin mijinta.
Farin ciki ne da ke har abada. Za mu toshe duk wata ƙofa da tashin hankali ko baƙin ciki zai shigo cikin gidan nan. In dai daga wajenmu ne. Sai dai wata ƙaddara kuma ta Allah. Rashi ko kuma haɗari wanda ba ma fata. Amma dai insha Allah za mu kasance cikin farin ciki ne da ke har abada.
Allah ya sa.
Kina taɓa ya fuskanki ɗan juyo mana.
Allah sarkin halitta, komai shi ne ya tsara. Kar mai mugun fahimta.
Allah ba zai barka ba Haidar, ka cutar da ni, ka lalata min duniyata, ka saka kokonto cikin neman aljannata. Ka halaka ni, ka halaka iyayena, ka halaka dangina, ka kafa wa bayana mummunan tarihi na har abada.
Yaya, ka tsaya mana. Na ga kamar hankalinka baya jikinka, kuma kana ƙoƙarin fita. Zainab ta yi mana girki.
Kuma tun da safe babu abin da ka ci, gashi kana shirin fita.
Allah sarki, ashe har yanzu akwai wanda ya damu da rayuwata. Ka yi haƙuri Mubarak, na taɓa kanka. Na sani cewa za ka ji tsiga jiki ka ta tashi. Saboda na tabbatar da cewa kai ma dole ka kyamace ni. Musamman yadda kake da ilimi kuma kana san kana amfani da iliminka.
Yaya, dan Allah mu koma ciki. Yaya, koma ciki yaya, dan Allah.
Ku jira ni ina zuwa, ba nisa zan yi ba. Zan fita ne kawai, zan je nemo kuɗi. Saboda bai kamata a ce kana ciyar da mu da ɗan albashinka da bai wuce ₦20,000 ba duk wata.
Yaya.
Kar ka biyo ni Mubarak da Allah, ka bi umarni na kawai ka rabu da ni.
Allah sarkin halitta, komai shi ne ya tsara. Kar mu yi mugun fahimta, mu kauce kar da mu fara.
Peace is a valuable trait, so maintain it.
Ina fata Ubangiji mai sama ya yi maka baiwan da iyayenka za su yi alfahari da kai. Abokanka su yi farin ciki da kai, su ce da ma su ne kai. Makiyanka kuma su san cewa Ubangiji yana tare da kai, kuma ni ma in kasance tare da kai har ƙarshen rayuwata.
Ba na son tare yin wata magana, na kusa koma gida.
Al'ummarmu, our people.
Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladzina utul kitaba hillal lakum wa ta'amukum hillal lakum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qabl.
Sashin wannan aya yana mana bayani kan halaccin auren ahalar kitabi da kuma cin abincinsu.
Na ji daɗi matuƙa yadda na ga ka cika mudun awu ba zalunci. Yesu zai ji daɗin abin da ka yi.
Al'ummarmu, our people.
Mutane su warke, yatsun su ya fito, makamai su warke, suna gani sarai-sarai.
Al'ummarmu, our people.
From the makers of Siyasa ko Ƙabilanci.
Iya kashe mutum ba komai bane a guri.
Kar a zo a rufe ɗaki da ɓarawo, in ma ɓarewa za ta fita tsari.
Shi ma wani zai iya tafiya tsirara ya ci tafiyalansa a kan titi, amma a zuciyarsa ji yake daidai yake yi, ba abin da yake ba mutum.
Ba fa makami ne yake kashe mutane ba. Mutane ke amfani da makami suna kashe mutane ɗan uwansu.
To ka zo wurin.
I repeat, ba mu ci ba, ko ma ba za su taɓa ci ba. That's all.
Ku sani lokacin da mutum ya cancanta ya rufe bakinsa shi ne lokacin da yake kasarwa.
Al'ummarmu, our people.
Allahu Akbar.
Abin da Allah ya ɗauka na sani, sannan abin da ma ya ba mu shi ma na sani, sannan kowane abu yana da lokaci sananne. Wallahi billahi lazi na rantse da Allah, wanda zuciyarku take raya muku su suka yi wannan kisan, wallahi ba su suka yi ba. Fasto in zai ku ba zai mu haka ba, kada mi abin da ƙarshe za a zo ana nadama.
Ku yi haƙuri, wannan makami da kuka ɗauka ba zai tsinana mana komai a rayuwa ba sai tashin hankali, kuma bayan tashin hankali ba abin da yake biyo baya a ƙasa sai talauci. Kar mu sa kanmu a cikin talauci, kada mu kashe rai, kada mu zubar da jini. Idan kun yarda, ku zubar da makamanku.
Al'ummar our people.
Kwantar da hankalinku tunda kuna da ni a cikin gidan nan. Babu Allah a zuciyarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai 'yata da na barta a nan, ban zo na ɗauke ta da wuri ba. No, kai kuskure ai, kai kuskure.
Ya riga ya saka mana tabon da ba za mu taɓa mantawa ba.
Na zo ne in raba ka da duniya, in yanke ma jin daɗin ta.
Suwaye? Abu Hassan ne da jama'arsa. Ka ce wanda baya kishin ƙasa kenan, wanda kuma bai ɗauki rayuwar ɗan adam a bakin komai ba. Mu ba ma kishin ƙasar da bata damu da al'ummar ta ba. To ba wasa muka tsaya nan ko shiririta ba. Ku aje shi.
The Kannywood multi-talented hero, Prince Adam A. Zango, and the Kannywood incredible macho man, Saradin Sani, collaborate in the fight against an invisible terror.
Da ina da hali, na ɗauke maka nauyin wannan aikin da za mu tafi yanzu.
Kaka da ai shi soja bai gaji hutu. Dukkan aikin ƙasa muke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Honor Movies hits the screen once more, this time with the trailblazing story of Abu Hassan.
Waye wanda baya so a karya mishi alkawari? Waye wanda aka ci amana sai ke ɗaukar matakin kisa?
He's tough, he's barbarous, he's dangerous. Abu Hassan. He can be everywhere, anywhere, and nowhere. Abu Hassan, Abu Hassan.
Wanda duk ya ganka ido huɗu to ya rasa ransa.
Wannan haka yake.
Wanda ko yayi maka laifi gobe za ta yi masa nisa.
Ba na wasa ba.
Gangar ka zama dudan soja da 'yan sanda. Wai mutum ne kai ko aljanna an gaza gane ka ka ka.
Da wayannan yaran naka guda biyu zan yanka su. Tusawa bakin ciki a rayuwarka.
Wallahi yanzu ma ni na tabbata jini ya ba zai taɓa nuna maka shi ba sai dai in zaka kira da shi.
Most wanted, most feared, most dreaded, most discussed, most popular. Story Saradin Sani, Screenplay Jamilu Nafsi, Producer Yaku Jalingo, Assistant Director Saradin Sani, Director Alfazazi Muhammad. Abu Hassan coming your way soonest. Once upon a time, Talatu was brutally tortured, mercilessly maltreated, and terribly terrorized.
Kafin na yanke hukunci da zuciyata, sai da na karanta na ga rayuwar mu kwata-kwata ba ta da kyakkyawan ƙarshe. Yau ku tuna, ina Amina 'yan London, ta mutu a kan titi. Wannan rayuwar kuke so ni?
Zan rufe mun baki. Kin san cewa karuwanci ba sana'a ba ne, me yasa kika fita aikin bariki?
Ke ba damar a gaya miki gaskiya?
Ina daɗa tabbatar miki da cewa wannan mummunar aƙida taki
Ba za a raba hanta da jini ba? Ta ina suka zo ni abuna ba 'yan uwa bane.
Yanzu in ɗaya daga cikin 'ya'yanki ne mata suka tsinci kansu a cikin irin wani halin, wani aibata, sai kika aure su, zaki ji daɗi?
Few years after, she's back as a dangerous, fearless, and merciless terror to terrorize the city with new identity. Talatu Lamba Ɗaya.
Talatu ba inda ƙafarta bata karaɗe ba a wannan ƙauyen. Talatu ƙwanƙwararriyar ƴar bariki ce. Ina jin ki kina koma gunsa, rungume shi zaki?
Talatu lamba ɗaya.
Lamba ɗaya.
Talatu Lamba Ɗaya, an incredible concept from the company PJ Multipurpose Concept. Talatu Lamba Ɗaya.
Wannan shahararriyar namba ɗin da ake samun labarinta za ta yi aure, to fa da gaske ne, ya tabbata za ta yi auren, amma
Ina Talatu? Wajen Talatu kuma yarinya da aka ɗauki amarya aka je aka kai maka alaji.
Story, Jibril Musa. Screenplay, A.U. Usman. Assistant Director, Babangida Bangi and Abubakar H. Kura. Voice over, General BNB. Official trailer, Abdulaziz Ezer. Talatu Lamba Ɗaya.
Yau ranar birthday in uwa, ku zo gana da ni ma na zo, dangi ku zo duka magana. Ni happy birthday domin yau Sunday. Ilimi ne zai kun rayuwa wanda ya huta. Duka happy birthday ni wana na tacir tuta in uwa. Happy birthday mun zo, ni wa nana. Happy birthday na yi wa nana. Diyar da take da kima, shekaru sun ƙara duniya, na yau sun ƙara girma. Allah kwana da lafiya.
Allah jama'a dan yi haƙuri, in zan so in gabatar da masoyiyata, ruhin raina, uwar 'ya'yana, Talatu, tare da ƙawayenta.
Ashe baka da hankali? Hankalin dabbobi ne da kai? Wa gaya maka aure yana gabana?
What? Aure?
Me kika nema kika rasa? Da har kike so ki kunshe kanki ƙarƙashin wani ƙato.
Da yin haka tamkar cin dunduniyar bariki ne.
Kai, ku dakata. Ya isa ka. Ko ka san wace ce Talatu lamba ɗaya ko da ita da ƙawayenta? Yarinyar da ke ƙaunin suna wurin aikata manyan laifuka. Hatta 'yan jarida sun gaji da buga labaranta.
Na sani, Hajiya.
Ka rasa inda zaka nemo mana aure sai tashar bariki.
Kada la kabartan duk kun mun shi. Ko har kun isa kusa na gaba kuna ga yan maganganu? Kun isa.
Produced and directed by Salis Mu'azu Rijiyar Zaki. Talatu Lamba Ɗaya. Coming your way soonest.